Mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Daga nan sashen Hausa na New Trend TV Radio Online za ku saurari labarai. Farko ga muhimman kanunsu. Gwamnatin jihar Kano ta shirya tsaf domin ganin ta bunƙasa ilimi a jihar. Akwai yiwuwar fuskantar matsanancin wahalar man fetur a arewacin Najeriya. Hukumar NAPTIP ta ceto aƙalla mutane 531 da aka yi safararsu zuwa ƙasashen ƙetare. Ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur ta amince da rage yawan haƙo man da suke yi a kullum. Gwamnatin jihar Kano ta shirya don ganin ta bunƙasa harkar ilimi a faɗin jihar Kano. Sabon kwamishinan ilimi, Right Honorable Ya'u Abdullahi Yanshana ne ya yi wannan jawabin a lokacin da yake ganawa ta farko da ma'aikatan gudanar da ma'aikatar bayan shigarsa ofis a jiya Litinin. Ya ce ma'aikatar ilimi tana ɗaya daga cikin manyan ma'aikatu a jihar da ke ayyuka masu mahimmanci don haɓaka ilimi a faɗin jihar. Daga ƙarshe Ya'u Yanshana ya bayyana cewa wajibi ne su yi aiki tuƙuru wajen ganin an cimma manufofin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje na bunƙasa ilimi a jihar Kano. Aƙalla mutane biyar ne suka rasa ransu tare da asarar gidaje 3,813 suka lalace sakamakon wani ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da aka yi a ƙananan hukumomi 13 da ke jihar Katsina a Najeriya. Majiyarmu ta rawaito cewa hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar ta bayyana hakan ranar Litinin ɗin nan. A yayin da yake hira da manema labarai, mai magana da yawun hukumar Malam Umar Muhammad ya ce mutum uku sun mutu a ƙaramar hukumar Kankara, yayin da mutum biyu suka rasu a Mai'adua. Ya bayyana cewa gwamnatin jihar tana yin dukkanin abin da ya kamata don ganin ambaliyar ruwan ba ta auku a jihar ba. Yana mai cewa an kafa kwamitin gaggawa wajen ganin ba a fuskanci ɓarkewar amai da gudawa ba. Akwai yiwuwar fuskantar matsanancin wahalar man fetur a arewacin ƙasar nan. Gidajen man fetur a Najeriya sun ce ba za su ƙara yin aiki ba har sai gwamnati ta biya bashin kuɗaɗensu da ke hannunta. Ƙungiyar dillalan man fetur IPMAN ta ce kuɗin nasu ya kai naira biliyan 50, kuma idan ba a biya su ba to babu makawa za su tafi yajin aiki. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labarai daga sashen watsa labarai na New Trend TV Radio Online. Ku ci gaba da bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta da sunan New Trend TV Radio Online. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Hukumar da ke yaƙi da fataucin mutane ta ƙasa, NAPTIP, reshen jihar Kano ta ce ta samu ƙararraki 191 na fataucin mutane, bautar da yara da cin zarafin maza da mata daga watan Janairu zuwa yanzu. Kwamandan hukumar na shiyar Kano, Barista Abdullahi Babale ne ya bayyana haka yayin wata tattaunawa da manema labarai. A cewarsa, a watannin da suka gabata an ceto mutane 531 da aka yi safararsu, aka ba su kulawar da ta dace, sannan aka maida su ga iyalansu. Kwamandan shiyar ya ci gaba da cewa an hukunta mutane 13 da hukumar ta kama suna da alaƙa da safarar mutane, a ciki kuwa har da wani ɗan ƙasar Ghana da kuma 'yan jamhuriyar Kamaru su biyu. Daga ƙetare kuma, ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur OPEC ta amince mambobinta su rage yawan man da suke haƙowa kullum a karo na farko a cikin shekara guda. Ƙungiyar ta nemi yin haka ne a ƙoƙarinta na ɗaga farashin ɗanyen man da ya faɗi warwas a bisa fargabar karayar tattalin arzikin ƙasashe. Sai dai wannan yunƙurin ka iya tunzura Amurka saboda matsin lambar da take ta yi wa ƙungiyar na ta ƙara yawan man da take haƙa domin farashin makamashi ya yi ƙasa, wanda hakan ya haifar da tsadar kayayyaki. Farashin mai a kasuwar duniya ya yi tashin goron zabo sakamakon mamaye Ukraine da Rasha ta yi, a inda ya kai dalar Amurka 140 a kan kowace ganga. A taron ƙungiyar da aka yi na ƙarshe, an amince da ƙarin yawan man zuwa ganga 100,000 a kowace rana. Da wannan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu ƙarƙare ga maimaicin muhimman kanunsu. Kun ji cewa gwamnatin jihar Kano ta shirya tsaf domin ganin ta bunƙasa ilimi a faɗin jihar. Haka zalika akwai yiwuwar fuskantar matsanancin wahalar man fetur a arewacin Najeriya. Sannan kuma kun ji cewar hukumar NAPTIP ta ceto aƙalla mutane 500 da aka yi safararsu zuwa ƙasashen ƙetare. A ƙarshe kun ji cewa ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur ta amince da rage yawan haƙo mai da suke yi a kullum. A madadin wanda suka taimaka wajen ganin labaran ya zo gare ku, musamman edita Ahmad Haisa, ni Fatima Aliyu Ningi nake cewa mu haɗu wani mako.